Kai ta roƙon Allah, Allah ya baka ka taimaka, amma bari tunanin a taimaka maka. Hatta da ƴaƴanka bari tunanin su zan wani abu su taimaka ma. Wannan ba kai uba ba kenan. Uba wanda a uba fatan na yake yi ya gina ƴaƴan shi, ya mutu ya bar su su ginu su taimaka ma al'umma, ba shi su taimaka mai ba. Da kaga mutum na tunanin sai ƴaƴan shi sun taimaka mai, to cikin biyu sai an yi guda. Na farko dai yana yiwa ya mutu da bakin ciki, don tana yiwa su ginu su zan wani abu kuma su ke taimaka mai, musamman waɗanda an ka sabo ko ba a sa su karatu alkur'ani ba. Shikenan ka ɗauki duki, in ma dukiyar ka ta ma ka kashe da dama, in ma dukiyar al'umma ta an ka baka ka gina su ka kai su ture kai wani abu ka ci amana al'umma, sai su ƙin karatu can su bi mata su sha giya su haukace a kawo maka gawurtattun mahaukata ɗaure, ko kuma su je su yi karatun su zan wani abu su samu diploma su zaka su ƙi addini kuma su رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa, barkanmu da dawowa a darasinmu na muƙama da muke gabatarwa, wanda kuma mun fara ne a makama ta 48, wanda kuma mun dawo daga hutu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. To mun tsaya inda ya ce wa mazaya kathira a shafi na 558 ko? Kenan garin Basra yana da mazaya kathira. Mazaya kuma shine abubuwa keɓantattu na kima da daraja, jam'i ne na maziyya. An gane ko? Yawwa, abubuwa masu kyau masu yawa. Yace biha ma shi'tu, ko biha ma shi'ta ne wajen ku, ko ma shi'tu? Ma shi'ta ne. To, eh? Ma shi'ita, to shikenan. Yace biha, a wannan garin na Basra kenan, ma shi'ita, duk abin da kake so, min dinin, na addini, wa duniyan, da duniya ta hada. Eh, kamar garin Alƙahira na inda ka shiga sai a ce mithluka alf, irinka dubu a akwai. Eh, in shedanci na akwai irinka, in kuma masu ilimi na ko takawa kuma akwai irinka, ko ba ka nan ba ne? Kamar yadda kuma nan da Hausa ake cewa Kano ta Dabo tumbin giwa, yaro ko da mi ka zo an fika. Yace to wa jiranin, a cikinta akwai jiran, jam'i ne na aljar ko abin nan, makwabta, tanafau fil ma'ani, waɗanda sun kai saɓani a cikin ma'ana, daga annafiyu na kamar kowane yana kore wani. Fa mashghufun bi ayatil masani, akwai mashghuf mai tsananin ƙauna da bege, an gane ko, daga shaghaf ne, shine wato maruhin zuciya sun kaci. Wa qala niswatun fil Madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba. Yawwa, to fa mashghufun, akwai mai ƙauna da bege, bi ayatil masani, da ayoyin nan na almasani, ita ce Fatiha. Muna ganewa, waɗanda ake yawan karanta su, daga masna ne, abin da ana riɓanyawa kenan. Walaqad atainaka sab'an min almathani wal qur'an alazim, sifa ce ta Fatiha kuma sifa ce ta alqur'ani. Wani lokaci qur'anin dukan shi masani ake kiran shi, ba Fatiha ɗaya ba. Wani lokacin ka ce masani, duk qur'ani ya shiga. Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan masani. Shi yasa sai ka san masani ma'ana nawa gare ta, ka duba cikin al-Itqan fi ulumil Qur'an. Yace to wa maftunun, da wanda kuma an fitine shi, bi rannatil masani, da rannat kin nan. An ce rannat shine wato kamar abin kiɗa, kiɗan nan na almasani, wato ka ce kwantagi ko abin kiɗa ko garaya, suna cewa ko garaya.
An gane ko? Masani in ka duba cikin sharha sun ce wato abin nan jam'i ne na masna ko masnatu ko musannatu, ana cewa musannatu, an gane ko? Yawa, amma masna shine ba da takhfifi. To ya kawo hadisi cikin sharha min shara'it as-sa'a an tuqra al-masnatu. Ka gani min shara'it as-sa'a ya kawo shi, amma hadisin ba haka yake ba, min ashrat as-sa'a ne ko min iqtirab as-sa'a can cikin sharha. Yana daga cikin alamomi shara'it jam'i ne na sharit, sharit kuma shine wato zare ko kyalle, shi yasa ake kiran kasat sharit saboda tsawo gare shi. Ashrat ne jam'i ne na sharat, parce que sharadi jam'in shi shurut, ash-shart jam'in shi shurut, shi ko ashrat sun kace jam'i ne na sharat, ayi mara'un wato fatha, alama kenan. Allah ce fa hal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghta faqad jaa ashratuha. Wasu kuma sun kace a'a, da sharat mai fatha da shart mai sukuni duk ana yi musu jam'i akan ashrat. Almuhimmu min ashrat as-sa'a an tuqra al-mathnatu, a karanta mathnatu, an gane ko, ala ru'usin nasi. Abinda ake nufi da al-mathnat shine duk wani littafi wanda ba littafin Allah ba, an gane ko, kuma ba na sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, ala ru'usin nasi akan kawunan mutane, ma'ana gaban mutane, la taghiru ba la taghayyaru ba, la taghiru ba sa jin bakin ciki. Ya zama to ana karanta ma mutane abin da ba bai amfanin su kuma mutane ba su damu ba. Wannan hadisi in ka duba hadisi ne na Abdullahi ibn Amr, an gane ko, wanda yake ya zo da riwaya yuqra'u bil qaumil mathnatu, yuqra'u ana karantawa bil qaumi ga mutane, al mathnatu laysa fihim ahadun yunkir, a wata riwaya babu wani dan adam wanda yake musu, kenan shikenan mutane sun yarda. Shi yasa malamai suka ce duk wani littafi wanda ba littafin Allah ba ana kiran shi masnat. Duk littafin da in ana karanta shi zai shagaltar da mutane daga alqur'ani da sunna, an gane ko. Wasu sun ce hadda littafin fiqhu, kaga wannan kuskure na. Ai su littafin fiqhu fahimta alqur'ani ne da sunna, ba juyar da mutane daga alqur'ani da sunna ba. Sai dai in mutum ya mai da fiqhun yayi muhimmanci da mi da alqur'ani da sunna, nan kuma sai a nuna mai kuskuren sa. Wannan hadisi Imam al-Hakim ya fitar da shi a cikin al-Mustadrak marfu'an wa mawqufan, ma'ana riwaya wadda an ka ɗaukaka zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine marfu'an wa mawqufan. Sannan Imam al-Hakim ya sahaha wannan riwaya, an gane ko, da mawqufa da kuma mi da marfu'a. Wani lokaci sai ka iske hadisi mawquf ya inganta, marfu' bai inganta ba. Wani lokacin kuma marfu' ya inganta, mawquf bai inganta ba. Kaga dai an huta in dai marfu' din ya inganta. Shi ma mawqufin in ya inganta to ba za a danganta shi zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a dakatar da shi daidai ga sahabi ko kuma ga wanda ya tsaya zuwa gare shi. Muna ganewa ko? Wani lokacin sai ka iske kuma da mawquf da marfu duk sun yi mi, duk sun inganta. Wani lokacin kuma sai ka iske da marfu da mawquf kin duk su inganta ba. Wannan duk ilimi ne cikin ilimukan hadisi, an gane ko? To sannan kuma Imamu Zahabi yayi muwafaqa, dan dama ya bi littafin Hakim. Imamu Zahabi duk inda bai inganta bai ce bai inganta ba, in mawdu'i na ya nuna mawdu'i na. Imamu al-Baihaqi ya kawo wannan hadisi a cikin Shu'abul Iman, an gane ko? To a takaicen takaitawa dai da Imamu Darimi ya kashi a cikin As-Sunan, sannan Abu Ubaid ya kashi cikin Fadailul Qur'an. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya tahi cewa wannan hadisi ya inganta, ya ce wa huwa fi hukm al-marfu'i, ko da misali a ɗauke shi mawqufi na, muna ganewa, ma'ana ya tsaya ga sahabi, to fi hukm al-marfu, domin yana ba da labarin mi, yana ba da labarin alamomin kiyama, alamomin kiyama kuma matsayin mi gaibi. Shi yasa akwai hadisin da sahabi in ya inganta gare shi, to in mimma la majala lirra'yi fihi ne fa huwa fi hukm al-marfu. An samu waɗansu malamai sun saba ma Sheikh Nasiruddin Albani, sun kace hadisin matsayin mawqufi na, ma'ana ba marfu'i ba ne. Amma in mun ka dibi cewa yana bayanin kiyama, magana Albani ta fi ƙarfi. Ban san ko an fahimce ni ba. Yawwa, shi yasa ma almasnatu kinnan suke cewa abin da ake nufi da shi Yahudawa suna da almasnatu, wasu littattafai da suka yi, wanda shi Abu Ubaida yake cewa na taɓa tambayar wani mutum wanda ya san littattafan Ahlul kitabi, mutanen farko, ya karanta su kuma ya san su. Ni tambaye shi me ake nufi da almasnat, sai ce malaman Yahudawa innal ahbara wal yahud, Min bani Isra'ila ba'da Musa, kenan bayan Annabi Musa da malamansu da masu ibadarsu. Wada'u kitaban, sun sanya wani littafi, fi ma bainahum, tsakankanin su, fasammauhu almathnat, sun ka sanya mishi suna almathnatu. Wannan littafin ya ce kitaban ma aradu, an gane ko, duk abin da suke buƙata, ma aradu, duk abin da suke buƙata, amma min ghairi kitabillahi ta'ala, ba littafin Allah ba, ma'ana kattan kaddara na sun ka zamana sun ka rubuta abin da suke so. Ina fata an fahimci ni. To kaga kenan sai zamanto fasammahu almathnat, ya ce ka annahu ya'ni ahallu ma sha'u wa harramu fihi ma sha'u, sun halattar da abin da ke so, sun haramtar da abin da ke so, ala ikhtilafi kitabillahi ta'ala, ala khilafi kitabillahi ta'ala, sabon littafin Allah. Dama Yahuda ayan san su da tahrif. Shi yasa lokacin da ake ba da wata kissa zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu wa an sahabati ajma'in wat tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin, Yahudawa sun kami shi kara, wata mata ɗanta ya mutu, sun ka ce ba ta da gado. Sai ce to a cikin dama ana musu hukunci da mi da littafin su da sun kai imani da shi. Sai na Umar ya ce a cikin littafin kuma an ka ce, sai sun ka ce awo, a cikin almathnatu an ce ba ta da rabu. Sai ce matanatu at-taura, sai sun ka ce a'a, mathnatu wani littafi ne da mutane sun ka rubuta. Sai na Umar aka ce ya zage su, ya ce kai ragaitattu, ku ku ba ta hakkinta, tunda almathnatu kayan kattana ba kayan Allah ba ne. Kadiba cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 774, kaga yadda Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin yayi bayani. Almuhimmu dai, wa maftunun, da wanda ya fitinu, biran nati, an gane ko, da buga wannan ta almasani. Almasani nan jam'i ne na masna ko almasnatu, shine wato kwantagi ko garaya. Asalin shi sun kace ranna shine kuka, an gane ko, na alhuli, ma'ana abin da mata suke sawa, yan warwaro da sauransu, sai suna kuka irin su abin da in sun haɗu, to kukansu shi ake kira ranna. To daga baya sai an kai amfani da shi da abin da ake kiɗa kamar kwantagi ko molo ko abin da ya kama da haka. To akwai wanda dai shi masani na Qur'ani yake saurare, wani kuma a'a, ya haison dai a karkata wajen inda aka kiɗi ana rawa. Yace to wa muttali'un bi talkhisil ma'ani, akwai muttali'un, intabe, asalin shi tala'a ne, yayi ya tsinkaya, to sai an ka ce ittala'a, marmakon a ce wato a'a, dala'a ne, dala'a asalin addil'u shine haƙarƙari ko mu ce awaza, to sai a ƙara alif, ita ko awaza abu ne mai ƙarfi, abin da duk an ka ce yana cikin awaza, ma'ana yana cikin ciki, dan adam ya cika da shi kenan, don abin da ya kai ga awaza kenan yayo saman ciki. To an ka ce muttali'un sai an ka ƙara alif da ta'un, wani kuma a ce muttali'un sai an ka ce muttali'un, ma'ana ya cika, an gane ko, fulanun muttali'un bil ilmi. Bi talkhisil ma'ani, da tace ma'anoni na ilimi, cikin garin ana samun wanda ya damu da tace ma'anoni na ilimi, an gane ko, ba wai karatu ba, a'a, tacewa. Da yawan ɗalibai suna karatu, amma wajen tacewa da sanin ƙa'idodin ilimi nan ne ake bambanta. Wa muttali'un ila takhlisi ani, kuma akwai muttali'un mai so, daga tala'a na tsinkaya, ko wanda yana son, ila takhlisi ani, ya tsamike wanda an ka kame daga wajen yaki. Al'ani shine al'asir, takhlisihi kuma shine ya tsamar da shi, kamar yana amfani ne da ni ɗin nan tana karewa. Muna gane ko? Yace wa kam min qari'in fiha, daga cikinta akwai qari'in, so da yawa zaka samu kam wagga wato khabariya ce, akwai kam istifhamiyya, dole sai ka bambanta, akwai ishtiraki nan. Wa kam min qari'in, so da yawa zaka samu qari'i, kamar da Allah ce salbani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina. Wa kam min qari'in fiha, ka samu mai karatu a cikinta, an gane ko? Wa qarin kuma, da kuma ƙarin, to shi ko ƙarin fa, ƙarin jam'i ne na alladhi yaqri ad-dayf, qara ad-dayfa yayi ma baki abinci kenan. Wa ƙarin ba alwaqaru ba, akwai alwaqaru mai alif wal lam, nan ba shi ba ne, ba suna ba ne, nan suna ne amma ismul fa'il, ba na alwaqar ba. Malakum la tajuna lillahi waqara, can wancan girmamawa ake nufi. Shi ko nan ƙarin sai an kai atufi an ka ce wa ƙarin, da mutumin da ke yin abinci na tattalin baki, adarra bil jufuni wa bil jifani, Adarra sun cutar da shi alƙari'u da ƙarin, adarra sun cutar bil jufuni da idanu, abin nan jufun ido masu kallo kenan, su ne aljufun ko. An gane ko? Aljafan abin nan ido ne. Wa bil jifani kuma sun cutar da aljifan, jam'i ne na aljafna, akushi. An gane ko? Ko ka ce tire ko ka ce abu ne wanda ake sa abinci a cikin shi. Sun cutar da ido kuma sun cutar da kwanoni, ma'ana mutane ne waɗanda ba sa bacci. An gane ko? Ba sa bacci, sun cutar da idonsu da daddare suna ta karatu. Wannan kuma ya cutar da idon shi, ya hana ma idon shi bacci, ana yin abinci ana ba mutane. Shi ne abin da yake son ya ci. Cutarwa irin wagga mai kyau ce ai, don saboda mai alkhairi ce ko? Idan mu gani kakka ta yi ka fassara shi ba daidai ba. Yawwa. Yace to wa kam min ma'lamin fiha, so da yawa kuma kana ganin ma'lam, ma'lam ai alama, lil ilmi fiha ta ilimi, wa nadin kuma zaka ga wurin majalisa ta zama linnada, an gane ko, wanda yake ta karamci, annada kenan. Hulwul majani, wato wurin nan mai daɗin almajani ne, abin da za a tsinta. Asalin jana shine tsinkowa, wajen aljannataini dan nan ma'ana akwai wurin da zaka zo kuma ka samu abinci ka ci. Wa maghnan kuma akwai wurin da zaka zo ka nemi ilmi. Wa maghnan la tazalu tughannu fihi, akwai maghnan abin nan mufrad ne na almaghani ko da muka karanta, wurin zama ko wurin shaƙatawa. La tazalu tughannu fihi, ba za a gushe ba ana waƙe a cikin shi, ana rera waƙoƙi. A gharidul ghawani wal aghani, a gharid an gane ko, waƙe-waƙe, sauti mai daɗi, jam'u ukhrud, an gane ko. To a gharidul ghawani, saututtukan nan na alghawani, alghawani jam'i ne na alghaniya, an gane ko. Alghawani jam'i ne na alghaniya, shine sun kace almar'atu allati istaghnat bi jamaliha an zina, matar da ko bata yi kawa ba tana da kyawu, ita ke cewa alghaniya istaghnat. To zaka ji sautin irin waɗannan ƴan mata shi na tashi. Wal aghani da kuma waƙe-waƙe, jam'i ne na ughniya ko. Yawwa. Yace to fasil in shi ita fiha man yusalli, fasil in ka ga dama daga wasala yasilu sai a ce sil, ka sadar da al'amarinka in shi ita in kaso fiha a cikin garin Basara man yusalli ga masu sallah, ka ka faɗa cikin aramomi ai ta wuta ai ta musaffa da tilawa. Yace wa in ma shi ita in ko kaso fadnu min ad-dinani, kai kusa daga tudunan giya, eh ai tasha. Wa dunaka suhbatal akyasi, wa dunaka asalin shi duna kaga da ka ne an ka hada, amma nan ismu fi'il amrin na bi ma'ana khudh, kai riko da suhbatal ashab akyasi, abotar al akyas masu kaifin hankali fiha a cikin ta in kana so, awil kasati ko ka ɗauki alaka da alkasati jam'in na alkasu, an gane ko, ma'ana kofunan giya. Yace muntaliqal inani, kana mai sakin ragaba, eh duk wanda kaga tahi ma sai ka ɗauka. Ina fata an fahimce ni. Wanga baiti yayi amfani ne da mufa'alatun mufa'alatun fa'ulu, fa mashghufun bi ayatil masani mufa'alatun mufa'alatun fa'ulu, wa maftunun bi rannatil masani mufa'alatun mufa'alatun fa'ulu. Yace qala mai riwaya, ya ce fa bainama ana, lokacin da ni anfudu ina yawo, daga nafada yanfudu turuqa ay yahfazunaha min al-lusus, asalin shi daga annafida ne. Annafida shine wato masu tsaron hanya. To su masu tsaron hanya da daddare kai da kawo suke yi, ko ba haka nan ba ne? Yace fa bainama ana anfudu turuqaha, lokacin da ina yawo a cikin hanyoyin ta ina kai da kawo, wa astashiffu raunaqaha, ina kallon kyawun wannan gari, an gane ko. Idh lamahtu inda duluki barah, sai ni kalla, ni gani, ni hango, ni tsinkayo, ni linkayo, inda duluki lokacin da yayi sauran haɗuwar barah, ita ce wato rana, suna ne daga cikin sunayen rana, ita ce ma albarahu.
Duluku kuma haɗuwarta, an gane ko? Nan yana nufin maghibuha, duk da yake cikin Alqur'ani karkatar ta ake nufi. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Yace to wa izlalir rawahi, lokacin da ar-rawah maraice, izlal yayi inuwa, ma'ana maraice ya zo ƙarshe kenan, ya kusanto. To lamahtu shike karantar da masjidan, lamahtu masjidan, sai ni gano, ni ga wani masallaci, mushtahiran, wannan masallaci ya shahara, bi tara'ifihi, da abubuwan shi na ban mamaki. Tarif shine abin ban mamaki ko abin ban dariya, sababbin abubuwa. Muzdahiran, ya cika, asalin al-izdihar shine haske, an gane ko? Muzdaharan ba muzdahiran ba, yana haskaka bi tsawa'ifihi, da jama'ar da ke cikinsa daban-daban. Jam'i ne na ta'ifa, asalin ta'ifa ismul fa'il ne na tafa ya tifu, amma wani lokacin kace ta'ifa ba mace ake nufi ba, jama'a ake nufi, ba mace mai kewayawa ba. Wa qad ajra ahluhu dhikra hurufil badali, mutanen da ke cikin wannan masallaci sun gudanar da bayani, shine ajra, suna tattaunawa akan huruful badali, haruffa na badali. Cikin ilmu sarf akwai huruful badal, ko ba ka nan ba ne? Da kuma albadalu da alqalbu cikin ilmu sarf da sauransu. Waɗannan ka'idodi in baka san su ba akwai matsala. Ka nemi littattafan sarf na da da na yanzu, ka samu ka karanta ka gane inda ilmu sarf ya sama gaba. Yace wajarau, sun gudanar da bayani, asalin jarau sun yi gudu, amma sun tattauna fi halbatil jadali, a cikin halabatil jadali, ma'ana sun shiga cikin hanyar nan ta wato jayayya. Asalin halba ai shine wato tatsa, to ka san ko tatsa kamar a ce aiki na wanda kowa shina yi, musara'a kenan, ana gaugawa kenan, kowa ana ganin wa zai rigan wani. Kun gane wannan ko? Fa'ujtu nahwahum, sai ni karkata wajen su. Ujtu daga aja ya'uju, ya karkata, walam yaj'al lahu iwaja, an gane ko? To sai ni karkata wato ɓangaren su, li astamtira naw'ahum, dan in samu ruwa. Almataru ruwa, istamtara ya nemi a yi mishi ruwa, an gane ko? Nau'ahum shine wato kace tauraron su, ma'ana Larabawa can lokacin jahiliya yan ka tauraro kaza sai a ce za a yi ruwa, ko ba ka nan ba ne? Shi yasa in ka diba cikin Suratul Waqi'a, wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun, ko ba ka nan ba ne? Akwai hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da an kai ruwa, hadithul qudsi, Allah yana cewa asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi, ko ba ka nan ba ne? Hadisi ne na cikin Sahih Muslim in ban manta ba, ina cikin Sahih Muslim, ban sani ba ko akwai ƙarin riwayat. Yake cewa akwai waɗanda suke cewa mutirna bi nau'i kaza wa kaza, waɗanda sun ce an yi muna ruwa saboda tauraro kaza da tauraro kaza, to waɗanda sun kafirce ma Allah kenan. Amma wanda ya ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, wannan kuma ya gode ma Allah. To nan yayi amfani, ba shi dan ya ɗauki wannan aqida ba, uslubi ne ya amfani da shi na Larabawa. In tabe ya ce to lali aktabisa ko nahwahum, ba dan saboda ni in tsakana ba, an gane ko? Nahwahum wajensu, ma'ana ba son nika yi in zo a shiga da ni ba, a'a ni abin da nake so in koma gefe in samu nawa amfani. Mun gane ko? Eh, ya ce a'a, wal muradu la talaba ata'ahum bil matar ay la li astafida. Okay, wal muradu ya ce la talaba ata'ahum bil matar, ya ce kenan abin da yake nufi ni karkata don in samu amfanin su, ma'ana kyautar su, ba don saboda in samu ilimin su ba. Ma'ana kenan mutum in yana cikin matsala wani lokaci abin da ke kawo shi neman abin hannun shi ba neman ilimi ba. Shi yasa duk wanda ya damu da dukiya da waya ya tsaya ya karatu, ko ka samu kuɗin ƙara hauka cewa na zaka yi baka iya tsaya kai karatu. Domin ad-dunya kama il bahar kullama istatta minhu shurban istatta minhu atsha. To ya ce falam yaku illa ka qabsatil ajlani, al'amari bai kasance ba illa tamkar qabsatil ajlan, ka qabsatil ajlani, kamar tsakanan nan ta mutumin da yake gaugawa, mutumin da an tura shi ya ɗebo wuta da gaugawa sai ya je tsop ya je ya dawo. Hatta irtafa'atil aswatu, sai ji saututtuka sun ɗaukaka bil adhani da kiran sallah, ana ta Allahu akbar Allahu akbar. Yace thumma Radifat ta'zina, sai abin da ya biyo shi mai kiran sallah kenan ya biyo da at-ta'zin ko a thumma radifat ta'zina, abin da ya biyo bayan kiran sallah buruzul imami, bayyana limami. Kaga fasarar zaure shi yasa take hutar da kai. Buruzul imami sai kai at-taqdim wa ta'khir, bayyana limami thumma radifa at-ta'zina, sai biyo bayan kiran sallah, kaga ka huta. Yace fa aghmattu dhubal kalami, sai ni soki, asalin alghimdu shine kube. Fa aghmattu, sai ni sanya cikin kube dhubal kalami. Dhuba jam'i ne na adhubatu, an gane ko ba adhabiyatu ba, intabe adhuba shine haddu, kaihi. Muna gane ba? Eh, ayi hattara. Ah, ban ji ba. Fa ukmidat, sai an ka yawa, sai an ka sanya kenan, ma'ana mutane da suke jayayya, ba fa aghmattu ba. Zubal kalami jam'i ne na azzubatu. Azzubatu kuma shine haddu, kaihi. Sai an ka sanya takobin jayayya cikin kubi, don ka gane kaifin nan na takobi na rigima, sai an ka mai da cikin kubi ne, ba shi kenan ba. Wa hullatil huba jam'i na alhabwatu, sai an ka kwance alhabwatu. Habwatu ma'ana zaman da an kai na tamuke na. Me ake ce ba tamuke na? Ban san abin da kiran shi. Mutum ya zauna ya lankwaso wannan kafa, ya lankwaso wannan kafa, me kuke kiran shi? Mu tamuke la muke ce mai. Eh, tamakela? Eh, tamatela. To akwai tamatela, akwai tamukela. To ban sani ba kuma wata Hausa. Eh, tamukela na ko. To magana ta kare. Nan alhabwatu ba ana nufin rarrafe ba. Yace to wa hullatil huba, an ka kwance ta muke la, ma'ana an ka buɗe kafafuwa kenan, lil qiyami, don tsayuwa. Wa shughilna bil qunuti, sai an ka shagaltar da mu daga al qunut, sallah kenan ko tsayuwa, tsayuwa cikin sallah. Wa qumu lillahi qanitin, ko kuma bil qunuti an ka shagaltar da mu daga da'a, ita ce sallah. An istimdadil quti, daga neman taimako, tunda sallah ta zo shikenan. Wa bis sujudi kenan shughilna na zai karantar da shi, an ka shagaltar da mu bis sujudi da sujada, an istinjalil judi, daga neman sabkar taimako. Aljudi shine taimako kenan, istinzal kuma muna neman mutane su saukar muna daga hannayensu, domin al yadul ulya khairun min al yad. Ka gani in za a baka kenan daga sama zai zo, istinzal kenan. Walamma qudiya al fardu, ko lokacin da an ka kare farilla, ita ce sallah kenan. Wa kadal jam'u yanfaddu, jama'a ta yi kusa kuma ta waci. Kada ko shi fi'ili na kada sun kace in an ka zo mai da nafi ya koma isbat, in an ka komai da isbat ya koma nafi. Fa dhabahuha wa ma kadu yaf'aluna, kaga kenan sun aikata, amma an ce wa kadu yaf'aluna kenan ba su aikata ba. Subhanallah. Wa kana al-jam'u yanfaddu, jama'a ta yi kusan ta waci, ko ba ka nan ba ne? Eh, wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan ninfaddu ilayha hum alladhina yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfaddu. In bara min aljama'ati, sai ya fito daga cikin mutane, an gane ko, kahlun, wani barde zarumi kenan, mutum mai shekara 33 sun kaci. Hulwul bara'ati wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan, kahlun matashi, hulwul bara'ati mai daɗin zance. Bara'a da ainun tana nufin ƙwarewa wajen magana, ƙwarewa cikin wani abu shine bara'a. Shi kuma da alhamza yana nufin nisanta. Bara'atun min Allah wa rasulihi ila alladhina ahadtum min al-mushrikin, wancan ta barraci. Shi kwancan bara'a tana nufin ƙwarewa. Zaka ga malaman balaga suna cewa bara'atul istihlal, ƙwarewa wajen buɗe magana, ma'ana wani in zai buɗe magana sai yayi muqaddima mai kyau. Shi yasa wanda bai iya muqaddima mai kyau ba sai al'amari ya lalace tun farko. Lahu ma'a samtil hasan, yana da tare da kama ta jiki mai kyau. As-samtul hasan yana da kama mai kyau. Zalaqatan lasan, yana da kuma wato zalaqa, kaifin halshi, zalaq. Ga jikin shi yana da kyau, in an gane shi ba a rena shi. Ka san wani ko neman taimako zai yi bai iya ba, tunda in kana da sutura mai kyau to in za ka faɗi magana sai a saurare ka. Amma ka zo da kaya sun kyakkece kuma da dauɗa, da ka tashi za ka neman taimako sai a ce mahukaci na, kaga baka samun taimako. Yace to kuma wa fasahatul zalaqatul lisani ne kenan, zalaqatul lasani ba zalaqata ba, zalaqatul lasani.
Wa fasahatul Hasani, kuma yana da fasaha irin ta Hasan. Al-Hasan na ana nufin Al-Hasan al-Basri, yana daga cikin abin nan kibaru tabi'in, wanda kuma matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ummu Salama ita riƙon sa. Mun gane ko? Kuma cikin littafin Ibn Jarir at-Tabari da kaji an ce Al-Hasan an kai shiru, to shi ake nufi Hasan al-Basri, ba wancan Hasan ba jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, ya ce ya jirati, ya ku ba ya to makwabtana, an gane ko, alladhina istafaituhum, waɗanda duk zaɓe su, ala aghsani shajarati, akan rassan wato icce na ko bishiyata. Abinda ake nufi, bishiya ita ke ɗaukar mi rassa. To kenan ko in za ka zaɓe, mi ya kamata ka fara zaɓe? Icce wanda rassan shi ba za su rinjaye shi ba, ma'ana ya ɗauke su mutane ne masu abin nan, masu ƙarfi ƙwarai da gaske, ko kuma 'ya'yan shi su ne aksan, kenan ya zaɓe su don saboda su taimaka ma 'ya'yan shi, tunda 'ya'yan shi su ma rassa ne. Waja'altu, na sanya khittatahum, hanyar su ko dara hijirati, ita a gidan da zan yi hijira. Ma'ana akwai garuruwa da dama, amma saboda ina muku tsammanin ku mutanen kirki ne, shi sani zo wajen ku. Wattakhaftuhum, sai nan riƙe su karishi, an gane ko, su attumbina tumbi, wa aibati, kuma su ajjaka ta sanya kayan mata na kawa. Kun san mata suna da wani dan kwando ko a da wanda ake sawa kayan ado cikin shi, shi ake kira aiba, ba aibi ba, aibatun, an gane ko? To shi yasa Jarir ne ina ganin yake ma wannan zambo Farazdak yake cewa wa khudhu aibatakum, ku riki wannan abin nan yan jakan nan ko dan burgamin da mata suke sawa abu. Yace falastum ya Farazdaq bir rijali, ya ce dukkan ku babu maza, kowa shi bai jakan mata, duk mata kuke, an gane ko? To me yake nuhi ya riƙe su tumbin shi, karsh tumbi, an gane ko? Za ku ga cikin Alqur'ani kuma ya zo farth, min baini farthin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin, ko ba ka nan ba ne? To wannan kuma istilahi ne na Larabawa, kamar ɗaukan mutum yana da muhimmanci gare ka. Akwai hadisi na Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, tun nan ya kawo shi, ya ce ahli wa mahalli cikin sharha, wa minhu qawluhu sallallahu alaihi wasallam al-ansaru karshi wa aibati. Hadisi ne na Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, ya zo cikin Sahih Ibn Majah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ansaru, an gane ko, al-ansaru shi'arun wan nasu ditharun. Al-ansaru mutanen Madina, sai ce mi shi'arun. Ya an ce shi'ar kana wasu na suna fassara shi da mayafi, kuma kalma ta shi'ar tana nufin mi alama, amma nan shi'ar ana nufin sutura ta ciki. Wannasu su ko mutane dithar, su as sutura ta waje. Ina fata mun fahimce ni. Hadisi ne wanda ya zo cikin littattafai daban-daban, Sunan Ibn Majah, sannan in ka duba kuma cikin Sahih Bukhari akwai waɗansu ɓangarori da ya zo inda manzo Allah yake cewa walau anna nas istaqbalu wadiyan aw shi'ban wastaqbalat al-ansar wadiyan la salaktu wadi al-ansar walaula al-hijratu lakuntum ra'an min al-ansar. In ka diba irin waɗannan alfaz kin zaka same su, akwai riwaya ta Imam al-Bukhari, akwai riwaya ta Imam Muslim, akwai riwaya ta Imam Ahmad, an gane ko, da riwaya ta Ibn Abi Shayba. Almuhimmu dai alfaz kin za su iya bambanta ta fuskar ƙari da raguwa. To me yasa kira su nan shi'ar? Kaga dithar daga dathara ne, shine ya lulluba. Ya ayyuhal muddathir, cikin sira da ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dathiruni dathiruni, an gane ko? To alkarsh, karash, karish, Larabawa suna amfani da shi, suna bashi ma'anoni daban-daban. Shine sun kace abin da ake nufi da karish na farko yana iya nufin ma'idatul hayawan almushtarra, tumbin dabbobin da suke yin wato alishtirar. Alishtirar shine wani abu da ake ce ma tuƙe, ban san komai kuke ce mishi ba. Tuƙe shine saniya ta ci abinci, ta ci abinci, ta ci abinci, in ta ƙare sai ta je ta kwanta, sai ta dawo da shi cikin baki kuma ta ci gaba da tamna shi. Shi ake ce ma tuƙe, yana yin shi. To.
To shi ana kiran shi wato nan inda ake abin ana kiran shi karish kenan, tumbi inda ake aje wannan abin ana kiran shi karish. Sannan wani lokaci sun kace Larabawa suna nufin wato in an ce karish ana nufin kamar bayyana tumbi, ma'ana ciki ya bayyana. Buruzun sun kace natijatu tarakumid duhun, tumbi ya bayyana saboda kitse yayi masa yawa, awil ghazat ko gas, in ciki ya ɗau gas, to shi ma ana kiran shi wato abin nan karish kenan, ma'ana kenan kamar jikin ya ƙaba. To amma sun ka ce a larabci ana amfani da shi majaziyan, ana nufin ishara ila khasatin rajul, keɓantattun mutane. To kaga cikin hadisi ana nufin keɓantattun mutane na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci kuma ana nufin jama'atun minan nas, wata jama'a. Ban san ko ana fahimta ta ba. Yawwa. To in mun ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisi wanda Imam Muslim ya fitar da shi da kuma Imam Tirmidhi da kuma Imam Bukhari, yake cewa abin nan hadisi ne Anas bin Malik, usikum bil ansar, ko ina muku wasici da ansar, mutanen Madina. An gane ko? Riwaya ta Imam Bukhari ita ce tafi tsawo, ya ce fa innahum karihi, su ne tumbina, wa aibati, kuma su ne dan jakata wanda ke sanya kayana. An gane ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kenan qad qada alladhi qad qada alladhi alaihim, qad qadaw alladhi alaihim, kenan sun ba da abin da a kansu, ma'ana duk abin da ya dace su yi sun yi, wa baqiya alladhi lahum, kenan yanzu abin da ya saura wanda za a yi musu, sun yi ma musulunci duk abin da ya kamata a yi ma musulunci, kenan yanzu abin da ya saura wanda za a yi musu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faqbalu min muhsinihim, ma'ana in kun ga mai kyautatawa daga cikin su faqbalu, ku karɓa, ma'ana duk mutumin da ke kyautatawa daga cikin su bai da wayan mu'amala. An gane ko? Yace wa tajawazu an musiihim, amma wanda ya saba muku yayi muku mummuna abu, ku kau da kai. Shi yasa in ka je Makka ko Madina an kai ma wani abu sai kai haƙuri, dan kahin ayi maka an yi mawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma alkhairin da sun kai ma musulunci shi za a kalla, ko da wani ya saba ma a garin Madina sai ka tuna waɗanda suna sun ka iyayen sun ka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga dan shi'a ya samu matsala, Allah kai mu tsari. To almuhimmu nan abin da yake nufi, an gane ko? Kari shi tumbina ne, ma'ana su ke riƙe da sirri na da al'amura na masu muhimmanci. Wa aibati, kamar da ita mace take riƙe wannan abin nan da take sa kayan kawa da muhimmanci, to kenan su ke riƙe da sirri na. Wa adattuhum, ya ce to kuma ku ne mutanen da ni tattalin su, li mahdari, idan ina halarce, wa ghaibati, kuma da in nafaku, ma'ana na yadda da ku, na ɗauke ku amintattu, ko na yi balaguro ko ina nan. Ka san ba kowa kake yadda da shi ba in ka ɗaga wani kahin ka ɗaga sai ka bar bayani kan shi, don ka san banna zai yi bayan ka. Amma ta'lamuna, shin ba ku sani ba, anna labusa sidqi, tufafin nan na gaskiya, abha, su ne mafi kyau, daga albaha'u ne, abhal malabisil fakhira, kenan su suka fi kyawu, daga su ne mafi kyawun sutura alfakhira mai tsada. Na alfakhira ba ta alfahari ba, duk da yake abin da yake mai kyau ana alfahari da shi, amma na nufin masu tsada. Ina fata an fahimce ni. Kenan gaskiya ita ce babbar sutura da tafi kyau. Komi kyawun suturar ka in dai ba ta halatta bace, ta zalunci ce, aikin banza. Sha'ir ya ce idal mar'u lam yudnis min al-lu'mi irdahu fa kullu rida'in yartadihi jamilu. Idan mutum bai bata mutuncin shi ba, lam yudnis daga addanas ne, bai bata mutuncin shi ba, min al-lu'mi daga zargi, irdahu mutuncinsa, in mutum bai bata mutuncin shi ba da abin da za a zage shi, ya ce fa kullu rida'in yartadihi jamilu, duk sutur da kasa sai ta mai kyau. Baka ci amanan mutane ba, baka da mummunar ɗabi'a, to komi ko tufafin ka ba su da tsada, na jikka ne komple riga da wando, to babu matsala. Yace wa in huwa lam yahmil ala nafsi daimaha, in ko mutum bai hana ma rayuwa ta yi zalunci ba, daim, ya ce fa laysa ila husni sana'i sabilu, ba inda za a yi aibe ka in ka sa komple guda na miliyan 10, an gane ko, kuma ka shiga mota ta miliyan 200, ka shiga gida na miliyar guda, duk an ka yi ta an ka kare, to kai ba abin yabo ba ne wajen mutane. Kana wucewa sai ka ji an ce Allah shi isan muna kuɗin muna, ka san talaka ya iya ce kuɗin ƙasa na, ɓarayin ƙasa na. To Allah ya kyauta.
Wa anna fuduha dunya, ya ce kumyan nan ta duniya, ahwanu, ita an mafi sauƙi, min fuduhil akhirah, daga kumyan lahira. Amma fa ga wanda ke da imani, dan yanzu mutane sun yarda da kumiyar lahira da ta duniya. Yanzu in ka dibi shirkar da mutane suke yi don da saba ma Allah, da kisan da mutane suke yi don saboda su kai ga matsayi mansib, ko kuma da su samu kuɗi, ko wace irin nau'i na shirka ana yi da sabon Allah, ko a kai ga mace mai kyau, ko a samu shahara a duniya, waɗanda ƙungiyoyi suna nan irin na Illuminati da kuma abin nan Franc-Maçon. Duk da ke ina ganin Illuminati ta gabaci Franc-Maçon, ita Franc-Maçon daga baya ta hito cikinta. Duk ƙungiyoyi ne in kana son ka shahara a duniya sai a faɗa ma kafircin da zakai sai ka shahara a duniya, su baka kuɗi kuma ka zan wakilin su. Allah kai mu tsari. To wa anna dina, shi addini, imhadun nasiha, ka tace ma mutum nasiha, ko ba ka dan ba ne, ka gaya mishi gaskiya, amma kuma ba cikin cin mutunci ba, kuma ba cikin mutane ba. Wal irshada, shiryarwa, unwanul aqidati sahiha, shine alama ta aqida ingantatta, shine unwan, ko ba ka dan ba ne? Yawwa, aqida ingantatta. Kaga akwai aqida da ba mai kyau ba, to ya zaka ka san aqida mai kyau? Sai ka karanta littattafai na aqida mai kyau. Kuma aqida mai kyau kana iya sanin ta ta fuskar ta'silan wa tatbiqan. Kaga yanzu in ka ɗauki littafin al-qawaid al-usuliyya al-mu'athira fi masail aqidati ahli sunnati wal jama'a war radd ala al-mukhalifin fiha, qa'idodin aqida ne ake nuna maka. In kan ɗauki kuma littafin الموسوعة الميسرة في الأحزاب والأديان والفرق المعاصرة, na ana nuna maka tarihin aƙida da wanda ya zo da ita da yadda ake tattaunawa kanta, kuma a baka maraji ƙarshen kowace aƙida don ka ƙara samun littattafai. Littafi guda ne wanda zai tattaro littafi kusan 600 a cikinsu. Na fata an fahimce ni. Yawwa, da kuma Almilal wan Nihal na Imamu Shahristani, in ka same shi sai ka ƙara da shi. Da sauran littattafan da masu. Akwai wani littafi ma in ka same shi shiko tatbiqan Jami'u Mutunul Aqida, wanda an ka rubuta itina bihi Abdussalam, ina ganin bin wane ne, bin Abdul Karim, matani na aqida 107 a ciki, aqida ta ahli sunna. To kaga in ka hada waɗanga guda huɗu ko guda biyar, ban ce ba ka ƙara littafi ba, amma dai ka samu manya-manyan maraja. Allah ya taimake mu. Wa annal mustashara mu'tamanun, mai ba da shawara wanda an ka nemi shawara ko shine mustashar, mu'tamanun abin amincewa ne, domin bai dace ka nemi shawara ga mutumin da baka yarda da shi ba, sai dai in yaudara shi na zakai ka ji wace irin halaka zai haɗi ka ƙara kaucewa. Wal mustarshida, wanda ya nemi a shiryar da shi, bin nushi da nusuha, qaminun ya dace, qaminun ya dace da a shiryar da shi, ko ba haka nan ba ne? In mutum ya nemi ka nuna mai inda zai tsira sai ka nuna mai. Wa anna akhaka, shi dan uwanka, huwa allazi azalaka, shine wanda ya zarge ka. Nan ba azalaka ba da zayo, in an ce azalaka shine wanda ya ɗauke ka daga matsayinka, an gane ko ya nisantar da kai. Nan azalaka shine wanda ya zarge ka, zargi amma irin wanda ake yi ma mutum a faɗa mai gaskiya ba cikin mutane ba. In tabe lallazi azaraka, ba wanda ya maka uzuri ba. Nan ma uzuri ana nufin ba wanda ya maka uzuri ba a cikin abin da bai dace ba, domin mutum in bai karɓar uzurinka ai ba ku iya rayuwa tare, an gane ko? Akwai al'azarul maqbula, akwai al'azar al-marduda. Mawdu'i ne sai ka tattaro ayoyi da hadisai. Wa sadiqaka, abokinka, man sadaqaka, wanda ya gaskata ka, man sadaqaka, wanda ya gaya maka gaskiya, la man sadaqaka, ba wanda ya gaskata ka ba. Duk wanda duk abin da ka ce eh haka nan na, to ba masoyinka ba ne, an gane ko? Faƙala lahu alhadiruna, sai waɗanda a halarci cikin masallaci suka ce da shi, ayyuhal khillul wadudu, ya kai alkhillu aboki, alwadudu abin ƙauna, wal khidnu da kuma aboki, khidn jam'in shi akhdan, muhsanatin ghayra musafihatin wala muttakhidhati akhdan. Kaji an ce kakkai auri mace da take da aboki. Mu ko yanzu aboki gashi nan, mace da WhatsApp tana da aboki ya dubu, da Amerika da Rasha da ina ne, kuma duk mata na. Kaga akwai matsala. Ga abuta da ake yi, mace tana da miji kuma tana da aboki. Su wajen Turawa babu matsala, amma mu ne yan bariki sun ɗauki wannan akida, aboki ya zo wai abokinta na, ka zo ka iske su zamne ka wuce kai, su suna cikin salon suna hira, kai ko ka wuce kai miji. Bariki kenan. Eh, ai ba maciyata mami, ai wannan ya huce maciyaci a nan ba. Allah ya kyauta. Ma sirru kalamika, miye sirrin maganarka? Sun kace da shi almulghaz, Wanda yake ma'ana ka zo da ita a dunkule shine al-mulghaz. Asalin al-lughz shine wato kacici kacici, al-mu'amma kenan wanda ka makamtar da ita ba a ganewa. Wa ma sharhu khitabika, miye sharhin bayaninka, maganar da kai al-mujaz wanda ka takaita. Wa man ladhi tabghihi, wai menene kake so minna gare mu liyunjaza dan ai maka shi. Fa wallazi habana bi mahabbatika, mun rantse da wanda ya samu na kaunarka. Habahu bi ma'ana atahu, alhiba'u ita ce kyauta. Wa ja'alana, kuma ya sanya mu min safwati ahibbatika, daga tataccin masoyanka. Ma na aluka nushan, ba za mu rage maka ba, ba za mu gajirta ma wajen nasiha. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan, can khabalan ne nan kula na aluka nushan. Wala nadakhiru anka nadhan, ba za mu nadakhiru, asalin iddikhar shine wato ajewa dan saboda gobe, ko ba karan ba ne? Wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. To wala nadakhiru anka nadhan, ba za mu ajiye ba daga barinka nadhan kyauta. Asalin nadha shine yayyafawa, ma'ana ba za mu gajiya ba, ba za mu koye wata dukiya ba don kan mu taimaka ba. Faqala, sai ya ce juzitum khairan, Allah ya saka muku da alkhairi. Nan an kawo shi juzitum ma'ana fi'ili Madina, an saka ka muku da alkhairi, fi'ili Madina amma urida bihi du'a. Kamar ka ce as-sahaba sai ka ce radiyallahu anhum. In ka ce radiyallahu anhum kamar ka ce Allah ya yarda da su, amma addu'a ne, Allah ya ƙara yarda da su ake cewa, dan dama ya yarda da su. Juzitum khairan, Allah ya saka muku da alkhairi. Wa wuqitum dairan, kuma a tsare, Allah ya tsare ku daga abin da zai cutar da ku. Dairan daga dara yadiru ne. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadirkum, sabanin wancan qira'a la yadurrukum kaiduhum shay'a. Da sai a ce juzita khairan, a wani tsari kuma a ce wa kufita sharran, sai a ce mi wa ut'imta tayran, sannan kuma wa zuwishta bikran, amma ya kamata a ce abkaran, don guda ina gara kai huɗu in Allah ya baka iko, ko ba karan ba ne? Mata suna ganin hudun nan rikici na, a ki fatan wadda za a kawo ta gari ci, tana yi wa ɗiyan kishiyarki ne za su riƙe ki bayan mutuwar kishiyarki, sai ki ci amfanin ƴaƴan, ita ma mai su bata ci amfanin su. Ganewa ne abba mu da in dai an samu nagari abokin zama abu ne mai kyau. To Allah ya samu gani. Fa innakum, ko ya ce ku mimman la yashqa bihim jalisun, abokin su bai tabewa. Bai dace ba a ce mutum yana tare da ku ya tabe, zama da ku kenan bai da amfani. Shi yasa waɗansu mutane ba ka rena su sai lalura ta taso ma sai ga sun yi ɗai ɗai. Wala yasduru anhum talbisun, talbisun rikitarwa, wala yasduru anhum baya fitowa daga gare su talbis. Shi yasa Ibn al-Jawzi ya littafi Talbis Iblis, rikitar wannan ta shedan. Wala yukhayyabu fihim maznunun, kenan asalin shi amrun maznunun, abu wanda mutum yake zato ya samu, wala yukhayyabu fihim, ba za a tabar da shi a cikin su ba. In dai kana zaton zaka samu alkhairi to zaka same shi. Wala yutwa dunahum maknunun, kenan amrun maknunun, abu wanda a ɓoye shine maknun. La yutwa dunahum, ba a nade su, ma'ana babu abin da za a ɓoye musu, domin an nade abu ai ba a ganin shi, ko ba ka nan ba ne? Allah ce yawma natwi sama ka tayyi sijil lil kutub. Wa sa'abuthukum, ya ce zan faɗa muku. Bassa asalin shi shine watsawa ko ɗaiɗaitawa, inji malaman zauri. Wa bassa fihima rijalan kathiran wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wace kuma bakar wa bassa fihima min kulli dabba wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin a cikin Jasiya. Zan gaya muku ma haka fi sadri, abin da yake cikin zuciyata. Kulluwa kenan, asalin haka shine kakar sakawa, abin da zuciyata take saka min. Wal ismu ma haka fi nafsik wa karihta an yattali alaihi nas. Wa astaftikum, zan nemi fatawakku fi ma ila fihi sabri, ga abin da hankuri na ya kasa kai gare shi. In an ce ila sabri ay nafada sabri, hankuri na ya kai ƙarshe. I'lamu, ku cire wannan alhamza da ƙasa domin fi'ili amri bai farawa da wannan, ku kashe ta. I'lamu, ku sani, annini kuntu, na kasance inda suludu zandi, an gane ko, lokacin da suludu zandi, azzanda shine wato kestu wanda ake bugawa, suludu kuma wanda yake mai ƙarfi, an gane ko, lokacin da ake buga kestu kenan shine yake nufi. Ma'ana in an ce kestu yayi ƙarfi, ma'ana in an buga shi bai ba da wuta, shine sulud, an gane ko.
Fa asabahu wabilun fatarakahu salda, ma'ana lokacin da kyastu in an buga bai ba da wuta. Wasu dudul jaddi, lokacin da aljadd nan ba kaka ake nuhi ba, rabo ko samu, sudud ya kiya shine sudud, sadda yasuddu sududan ay imtana'a, ra'aita almunafiqina yasudduna anka sududa. Yace to akhlastu ma'a Allah, na tsarkake tare da Allah niyyatal aqdi, kyakkyawan niyyata, ma'ana kullin da ni na niyya. Wa ataituhu safqatal ahdi, na ba Allah safqatal ahdi, ma'ana kulli, asalin safqa shine ciniki na alƙawari, an gane ko? To ya ce mi ala Allah asba'a mudaman, cewa ba zan sha giya ba. Saba'a shine nan ya sha, an gane ko? Saba'a shine ya sha, shi yasa ake ce ma wurin shan giya mughla siba, mughla as-siba'u, wurin da ake shan giya. As-siba'u sai ya zamanto shan giya, mughla kuma kamar wurin da ake abin nan nata tafasa ta, tunda giya in ba irin ta turawa ba kaga sai an tafasa ta, ko ta turawa ma suna tafasa ta cikin injin. Wala uaqiru nadama, wala uaqiru bazan yi zama ba da nadama mashayan giya, na ɗaukar ma Allah wannan alƙawari. Wala ahtasi qahwatan, bazan kwadadi giya ba, kwadada in ji malaman zauri, bazan sha giya ba dai a taƙaice. Qahwa kuma yanzu galibi suna amfani da shi da kafe ko kofi, shi yasa wurin shan kafe ƙasashen Laraba yanzu ana kiran shi al-maqha, an gane ko? Jam'in shi maqahi, amma can da in sun ce qahwa suna nufin giya. Wala aktasi nashwatan, wala aktasi bazan tufata ba da nashawatan da maye, ma'ana bazan sha giya ba har in yi maye, shine abin kini wala aktasi nashwatan. Mun gane ko? Yace fasawwalat liyan nafsul mudilla, sai rayuwa wadda take almudilla mai batarwa, fi'li na adalla yudillu, washahwatul mudilla almuzilla, da shawa almuzilla da zalun mai kaskantarwa, daga azallahu ne, wato dhillu man tasha'u. Almuzilla mai sawa ayi talallabiya, an gane ko? Daga zalla azallahu na shi ko wancan da zayun, an gane ko? Ya sa shi ya talallabiya, ko ba haka nan ba ne? Wala tattakhidhu aymanukum dakhalan bainakum fatazilla qadamun ba'da thubutiha. Anna damtul abtala, ya ce na damtu ko na zamna na sha giya da al abtal, waɗanda suke in an ce batal shine zarumi, an gane ko? Ash-shuja'an. Na damtul abtala kenan, ma'ana na zauna tare da ƙwararru, ma'ana jaruman mutane. Wa ataitu jam'i ne na albatalu, albatalu shine jarumi, ba albatalu ƙarya ba, intabe. Amma yanzu in sun ce albutula, galibi yanzu suna amfani da shi da shampiyona, butula ta masu kallon ƙwallo da larabci, sai a ce butulatu kaza, butulatu kaza, waɗannan ragaita ta. Wa ataitu al-artala, ya ce ya sha al-artal, tulunan giya. Al-artal jam'i ne na ritl, ritl wani ma'auni ne na ruwa wanda ake aunawa, in kana cikin littafin fiqh zaka gani shi. Wa adatu al-waqara, na tozartar da al-waqar, mutumci, malakum la tarjuna lillahi waqara. Wartada'tu al-uqar, ya ce kuma na tsotsayi al-uqar, giya, ita sunanta al-uqar, yana daga cikin sunayen giya. Wamtataitu, na hau mata bannan na al-kumait, giya, ita ma ake kiranta kumait, duk da yake akwai wani sha'iri na khawarij ana kiran shi kumaitul asadi, amma nan al-kumait giya ake nufi. Kuma doki wani lokacin suna ce mai kumait in yana jajaja, duk dai abin da yake ja ana kiran shi kumait. Wata na saitu taubata, ya ce sai nin mance da tuban da ni, tanasiyal maiti, irin mance wannan ta mamaci, tunda mutum yau da gobe in yayi abin nan, in mu ya mutu da wata rana za a manta da shi, musamman in bai bar abin da za a tuna da shi ba, ko ba haka nan ba ne? In ba ka bar wani aikin alkhairi ba, kuma bai dace ka bar aikin sharri ba wanda za a tuna da kai. To kaga in kana nan kana samari ba kai aure ba, kan mutu ba kana da, kana mutuwa in ba wani aikin alkhairi ka bari ba, mance ka bai da waya, ba a rabon gado. To gaye ya mutu ya bar tuwahin gaye, bagi da bandana, to baban shi zai samu bagi ko bandana? Na ba a rabon gado, kawai zuwa na za a yi daki kanne ne kowa hijja abin da ya ga dama, shikenan in tahal kalam. Dama in bai sallah asuba kuma ƙarya ta ƙari, eh, sai su haɗu da wani kiri.
Rigigib rigib sai kashi, in ji dan hali na makiri baban kwanya, in ya samu arna masu rihin kamtsa, rigigib rigib sai kashi. Duk abin da kaka yi wallahi in baka sallah mala'ikin mutuwa to kare ka ta kare da ka ta lahira, wallahi zaka gane kuranka. Don haka matasa ku yi hattara da kanku. Thumma lam aqna bi hatikumul marra, ya ce kai ni ban wadatu ba da wannan hatikumul marra, hati kenan hadhihi marra, ban wadatu ba da wannan marra kenan wannan karo da nisha fi ta'ati Abi Murra, ni yi ma Abi Murra da'a. In an ce Abi Murra shine shaytan. Hatta akaftu alal khandaris, ya ce har sai da akaftu ni dukufa akan al khandaris. Al khandaris shine al hashish. Khandaris ya ce ina ganin suna ne na giya in ban manta ba. Khandaris ya ce min asma'il khamri sahba, giya ce as-sahba, yan ce as-sahba a ja, an gane ko, mai jajaja, yalla tana daga cikin wanda suka so, ko kuma abu wanda yake da in doki ne an ka ce sahba ana nufin badda badda ko wake wake, suna ce mai wake wake, ma'ana mai kaloli daban-daban. Sannan kuma lokacin an ce sanatun, ita wancan sanatun shahba ne, shekara wadda take mai fari. To kaji dai yi ma shedan biyayya fi yawmil khamis, kaji ce ranar Alhamis, kaga ranar da kuma kamata a ce gobe ana jiran Juma'a, lamari ya ɓaci. Daren lailatul khamis a shine kamata tun daga magariba a yawaita salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa faduwar rana na gobe ko kaga an samu matsala. Yace wa bittu, ya wayi gari sari as-shahba, yana ƙasashen nan na giya, ma'ana giya ta buga shi yana maye. Fi lailatul gharra, a cikin dare mai tsananin haske, haske ko wanga na wata ko haske na ibada. Wa ha ana, sai gani badiyal ka'aba, ina mai bayyana hushi da damuwa, li rafdil inaba, saboda na ki dawowa zuwa ga Allah, namin nadama, wanda nadama ta tana ƙaruwa, an gane ko, li waslil mudama, saboda na sadu da giya, ma'ana saboda ya sha giya. Shadidal ishfaqi, ina mai cike da tsoro, an gane ko, min naqdil mithaqi, daga warware alkawali da na yi. Mu'tariful israfi, ko na yi wato tabbatar da cewa na yadda da cewa na yi banna. Fi abbi sulafi, abba ya ubbu shine ya sha ya kwadada, shan da tantabara take yi shine abba. Kun san ita tana abun amfani da makoshi ne, da ita da barewa ina ganin aiki guda suke yi wajen shan ruwa. Fi abbi sulafi, na shan as-sulaf, as-sulaf shine nannagen giya, tataccen giya. Fa ya qaumi, shin ya ku mutane, wanga shi ake kira uslubi na annida. Irin wannan kalima tana da uslubi ya kai ko guda biyar ko shidda. Ana iya cewa ya qaumi, ana iya cewa ya qaumu, ana iya cewa ya qauma, ana cewa ya qaumi, ana iya cewa ya qaumi, ana iya cewa ya qaumiya, amma a larabce. Allahumma amin. Fa ya qaumi, ya ku mutane, hal kaffaratun ta'rifunaha, kun san wata kaffara da ya kamata mutum yi, tuba'idu min dhanbi, wadda kenan za ta nisan da ni daga zunubi na, wa tudni ila rabbi, ta kusantar da ni zuwa ga Ubangiji na. Qala Abu Zaid, Abu Zaid ya ce falamma halla unshutata nafsihi, lokacin da ya warware unshutata, wato igiyan nan ta nafsihi, maganar da yayi, asalin nafas shine mi tofi, wa min sharrin nafasati fil uqad. In kuma nafas an ka ce ana nufin ulumfashi ko huci. Wa qadal watara, ma'ana ya biya buƙatar shi, min ishtika'i bassihi, daga ishtika kai ƙara ta bassihi, bakin cikin sa, ma'ana ya bayyana damuwar shi. Bassna ana nufin wato damuwa. Qala inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Sun kace al-bathu ashaddu min al-huzn. Yace to najatni nafsi, sai rayuwata ta gana da ni, ta ɗarsa min kenan. An gane ko, ya Aba Zaidi, ya ka Aba Zaidi, ya ce hadhihi nuzhatu saidin, wannan nuzha ma'ana dama ce ta saidin tar wato ta farauce mutane. Fashammir an yadin, kenan ka jaye hannunka, ka jaye hannun rigarka, ma'ana ka shirya kenan. Wa aidin, kuma ka sa ƙarfi. Aidin nan ba ana nufin hannaye ba, aidina alquwa ake nufi. Was samaa banainaha bi aidin wa inna lamusi'un, al aid alquwa.
Kenan ma'ana yayi mishi alamar cewa hota so ka san kai na akwararre, tunda harkar nan in ba kai ka tashi gaban mutane ba abin bayyi, ni dai na dan buɗe hili na, yaro na ya buɗe bal kafin mai gida yanzu. Muna ganewa? Yawwa. Fanta hattu min majithami, ya ce sai ni tashi daga wurin da ni durƙusa ni zauna, intihada shahmi, irin zaburan nan ta ashaham wanda yake jarumi. Ashahama da larabci kenan, mutane da masu karamci, masu girma, waɗanda kuma ba su ɗaukar reni. Ina fata an fahimce ni. Mutumin da yake kuma azzakiyu, ma'ana mai kaihin basira, alhadidul fuad, mai kaifin zuciya, an ce kaifin zuciya, mai kaifin hankali. Yace to wan kharattu, sai ni shiga min saffi a cikin sahu, in khirata sahami, irin shigar nan ta mashi fiw. Wa qultu, sai ni ce ayyuhal arwa'u, ya kai al arwa'u, asalin al arwa'u kenan shugaba wanda yake yaru'uka bi jamalihi, yake kawatar da kai, yake burge ka da kyawun shi. Allazi faqa majdan, wanda ya wato ya tsere ma mutane, faqa ko a ce ya wuce su, majdan ta fuskar ɗaukaka, wa su'udadan da kuma mi farin ciki ko shugabanci. As-su'udad wato duk dai yana nufin ɗaukaka. Faqa kenan yayi fintinkau ko. Wallazi yabtaghi rashada, wanda yake neman a shiryar da shi, liyanjuwa bihi gada, dan ya tsira gobe, gobe kiyama kenan. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Inna indi ilaj, ina da maganin ma bitta minhu musahhadan, abin da ka kwandare kana aikatawa, musahhadan ma'ana ka hana makanka kwana, an gane ko, ka kwana kana aikatawa. Fastami'ha, ka saurare ta, magana da zan gaya ma kenan, ajibatan mai ban mamaki. Ghadaratni, ta barni, muladdadan, muladdadan kenan wato wanda yake a ɗimauce, an gane ko, muladdadan kenan, domin sun ka ce ladid, ladid shine safhatul unuq, gehe. To muladdadan wanda yake dubawa dama da hagu, kaga in mutum ya rikice ko yana neman abu sai ga yana dubawa dama da hagu kenan. Ta bar ni dai a dimauce ina kalle kalle. Ana min sakini saruj, ya ce ai ni mutumin sarujuna, garin su Abu Zaidi. Eh, Bahaushe ya ce kare an kace kauye garin su kare, ya ce shi ma kai shi an kai. Zawiddini wal huda, mutanen saruju mutanen addini ne da kuma shari'a. Kuntu za sarwatin, na kasance mai wadata, biha da ita a can kenan, nan ba'u zarfiyya kenan. Abu Zaid nan yake bayani, shi Harith bin Hammam ya kare nashi. Wa muta'an, kuma ni ina abin yi ma da'a, shine muta'an, asalin shi mutwa'an ne, daga ta'a ya tu'u kenan, ata'ahu yuti'u sai a ce mutwa'an, muta'in thamma amin. Musawwadan, ina abin shugabantarwa, ma'ana ina da daraja da kima. Marba'i, wurin kwana na ko gidana, ma ma'alafu duyufi, wurin da baki ne sun ka saba zuwa, shine ma'alaf, sabawa da abu. Wa ma'ali ko wa mali lahum sudan, kuma dukiyata sudan kyauta ce, kowa ina bashi. Ashtari hamda, ina sayan yabon mutane bil luha ko luha ne ko eh, da kyaututtuka. Luha eh, jam'i ne na ina ganin lahwa, lahwatun kyauta. Wa aqil irda, ina kare mutumci na bil jada da wadata, ita ce aljada, ko ka ce kyauta ko ka ce wadata, kyauta, saboda in baka ba mutane za su zage ka, ko baka da ba ne, musamman in kana da. La ubali, ya ce ban damu ba, bi munfisin, da abin da yake da kima da tsada, an gane ko, taha wanda ya firaye, ma'ana ya tafi ni bayar, fil bazli, wanda ya tafi wajen kyauta, wanda da kuma da kyauta, albazlu shine ciyarwa kenan. Yace uqidun nara, ina hasa wuta, bil yafa'i, a cikin alyafa, shine ma'ana daji, an gane ko, alyafa abin nan 13 ko. Kuma nan ya ce alyafa shine kamar ma'ana dan tudu kenan, wurin da yake da tudu, ma'ana ina hasa wuta ta a saman tudu ko a saman dutse.
Idan niksu akhmada, a lokacin da anniksu kaskantaccen mutum akhmada ya kashe wutar shi. Dama na taɓa gaya muku wannan ai alama ce ta karam sutar da wuta in mutum ya zo don a taimaka mishi yana neman taimako. Larabawa. To anniksu kaskantaccen mutum, asalin kalma ta niks daga nakasa ne, shine abin da ya juyi. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Wa yarani, suna gani na almu'ammiluna, waɗanda suke neman taimako, daga al'amaluna da alhamza. Almu'ammiluna masu neman taimako, wa yarani suna gani na malazan a matsayin wurin zuwa neman taimako, mafaka kenan, daga laza ya ne. Wa maqsadan kuma suna ɗauke ni alƙibla ko manufa, wurin da za su zo su samu biyan buƙatarsu. Lam yashim bariqi sadin, sadin mutumin da yake cikin kishirwa, lam yashim bai kalli ba bariqi walqiyata, fansana kuma ya juya ya shtaki sada, yana wato abin nan yana fama da as-sada, wato kace kishirwa ko kishi. Ma'ana mai buƙata bai taba zuwa waje na ba ba face sai na taimaka mishi da abin da Allah ya bani. An gane ko? Talama sa'ada zamanu ko? Talama sa'ada zamanu, tsawon lokacin da zamani ya taimaka mini, fa asbahtu mus'ada, na kasance mus'adan mai wadata. An gane ko? Ban ji ba. A na ƙetare lawala. Yace la a'aha, ba haka bai taba kasancewa ba. Kenan ita la tana da alaka ne da fansana yashtaki sadan la. Mun gane ko? To wala rama qabisun, qabisun mai tsakana inji malaman zauri, mai ɗiba kenan. Wala rama qabisun qad hazandi, kenan qabisun mai neman tsakanan wuta, wala rama bai nufaci ba qad hazandi in kunna mishi wuta, ma'ana in buga mishi kestu, fa aslada wannan kestun ya bice bai tada wuta ba, ba haka bai kasance ba. Qala ma sa'ada zamanu, so da yawa zamani ya taimaka, fa asbahtu mus'ada, sai ni kasance mus'adan mawadaci, an bani dukiya kenan ina taimako. Faqad Allah, sai Allah ya hukumta an yughayyara, a juyar da canza ma kana awwada abin da an ka saba. Kenan duniya ba ta da tabbas, shi yasa abi duniya a hankali. Bawwa'ar ruma ardana, Rumawa Allah ya sa sun sabka kasan mu, shine bawwa'a. An gane ko? Bawwa Allahu kenan ar-ruma ardana ba'd dighnin, bayan keta da bakin ciki da suke ɗauke da shi, tawalluda wanda ya hasu ya aihu a cikin zuciyarsu. An gane ko? Fastabahu, sai sun ka halatta ma kansu harima man sadafuhu, duk mutumcin mutumin da sun ka haɗu da shi. An gane ko? Muwahhida, wanda yake kadaita Allah, ma'ana duk wanda sun ka iske inda yana musulmi sai sun ci mutuncinsa ko su kashe shi. Muna ganewa? Eh. Ka san akwai wanda shi babu abin da yake jin daɗi illa ya ci mutuncin masu mutunci. Irin waɗannan mutane nan da nan Allah yake karewa da su, kuma Allah ya kuma su. Kamar mutum na wanda bai son shi zai na sai da mata aure kuma koko matar da take sawa hijabi. Ka san akwai wanda shi bai neman yan iska na gari na haka ne ba shi bata. To irin waɗannan Allah yana saurin kama su. An gane ko? To nan fastabahu harima man sadafuhu, duk wanda sun kaɗu da shi muwahhidan mai kadaitawa. Nai an ce muwahhidan a shari'a ana nufin mai tauhidi, ko ba kadan ba ne? Amma istilahi na larabci muwahhid duk wanda yayi abu ɗaya ana kiran shi muwahhid. Shi yasa zaka ji larabawa wani lokaci ana tambayan mutum, anta muwahhid aw mushrik? Ba ana nufin kai mai imani ba ne ko kafiri ne. Muwahhid mata guda gare ka, an mushrikun koko dai ka hada dai sun kai biyu ko uku ko huɗu. To inda irin wangan mushriki na dai wanga ya dace dai a ce mu je yayi. Wahawau sun taro, sun tattaro, sun kwashi kulla mastasarra, duk abin da ya boyu namu na dukiya biha a cikinta, li gare ni wa ma ba da da abin da ya bayyana. Ma'ana duk dukiya ta sun kwashi da wadda a ɓoye da wadda a bayyani. Fatatawwahtu fil biladi, sai ni wato kace fatatawwahtu, sai ni jefa kaina, ma'ana kenan ni fito a cikin garuruwa ina yawo, tsaridan ina wanda an ka koro, musharradan wanda an karɓa shi da gidan shi bai san ma inda za shi ba. Ajtadin nasa, ina neman taimakon mutane ba da makuntu, bayan na kasance min qablu canda Mujtada, mai wato mai wadata. Wa turabi khasasatun, ana ganin talauci ya bayyana gare ni. Atamanna laharrada, ina ma neman in mutu, talaucin ma yamin yawa ma gara ma in mutu in huta, kamar da wanda suke cewa. To ai baka san in ka mutu huta za kai ko ba za ka huta ba, tunda baka san irin barnar da ka aikata ba, kuma tuban da kai dama tuban mazuru da ba sani ba ko Allah ya amsa. Wato ƙarshen ɗan adam in ka gana burin mutuwa to lamari ya ɓaci. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daga cikin alamomin kiyama, sai mutum ya zo ya iske mutum cikin kabari ya ce da dai shine ke cikin kabarin, saboda irin bala'in da yake gani. Mutanabbi ya ce kafa bika da'an an tara al-mauta shafiyan wa hasbul manaya an yakunna amaniya. Kafa bika da'an, ya ishe ka ciyo, ya kai ciyo, an tara al-mauta shafiyan, kaga cewa ba za ka warke ba sai ka mutu, kaga cewa warakarka shine mutuwarka. Ƙarshen ciwo kenan, inji Mutanabbi. Wa hasbul manaya an yakunna amaniya. Mutanabbi ya ce an kai ƙarshen guri in na adam ya kuma shi na gurin mutuwa. To Allah ya kyauta. Yace to wal bala'u, wato atamanna laharrada, wal bala'u alladhi bihi shamlu unsi tabaddada. Wal bala'u, da bala'in da alladhi bihi, wanda shi bala'in nan ta dalilin shi, shamlu unsi, natsuwata, matattaran natsuwata, kana wato shamlu tattaruwa, tattaruwan natsuwata tabaddada ta yi ɗaiɗaiɗai, duk natsuwar da nake da ita ta wace babu ta. An gane ko? Yace to wal bala'u alladhi bihi shamlu unsi tabaddada, is yawwa bala'in da yasa duk natsuwa ta waci ta yi ɗaiɗaiɗai, istiba'u ibnati, an kama ƴaƴata an riƙe, shine istiba'u daga asabiyu ne, allati asaruha, wadda sun ka kama ta, lituftada, sun ka ce sai an ba da kuɗi a fanshe ta. Kun ji babban matsala ta. Fastabin mihnati, ma'ana kenan ka duba ka tabbatar da buƙata ta, ka gane ta. An gane ko? Kenan istakshif, ka dube ta da kyau, mihnati jarrabawa ta, wa mudda ila nusrati, ka miƙa hannu zuwa ga taimakona. Kenan wa mudda yadan ila nusrati, sai at-taqdim wa ta'khir. Yace wa ajirni, ka taimake ni, min zamani, ko ka bani kariya daga zamani, faqad jara, yayi zalunci, wa atada, ya ƙetare iyaka. Mun ka ce wannan ya saba ma hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu dahar. Sai dai shi zamani ana iya danganta tsanani zuwa gare shi. Wa qala hadha yawmun asib, bai ce zalim ba, yini ne mai tsanani. Wa haka malamai sun kace. Wa a inni, ka taimake ni, ala fikakibnati, in fanshi yata, min yadil ida, daga hannun makiya. Fabiza, da wannan ne, tanmahil ma'athimu, al ma'athimu ne ko zunubai, tanmahi za su shafe, ma'ana in ka taimaka min sai Allah ya shafe ma zunubanka. Amman tamarrada, ga wanda yayi a fabiza, da wannan ne tanmahil ma'athimu, nauyi zai ɓace, amman tamarrada, ga wanda ya butulce. An gane ko? Yace sara muridan ariyan anil khairi, ko ba kadan ba ne? Yawwa, kenan mutumin da ya zan bai alkhairi, in yayi kyauta sai Allah ya shahi mai zunubansa, tunda marowaci kullun ta ƙara zunubi na kai. Wa bihi, da wannan ne, tuqbalul inabatu, za a karɓi tubanka, mimman tazahada, ga wanda ya nisanci duniya. Tazahud ko? Yawwa, wanda ya nisanci duniya, kaga in ka tuba kana kyauta shi kenan sai a karɓa. Yace wa huwa kaffaratun, kuma shi kyautan nan kaffara ce, ma'ana an ba da kuɗi na bantale, in ji malaman zaure, bantale wanda an ka kama wajen yaki. Kaffaratun, kaffara ne, liman zaga, ga wanda ya karkata, min ba'di mahtada, bayan ya shirya, ko ba ka dan ba ne? Eh, fasa ta'lamuna man ashabu sirati sawiyyi wa man ihtada. Wala in qumtu munshidan, in na tashi ina waƙe, falaqad fuhtu, to na yi bayani daga faha ya fuhu, na bayyana qarara, murshidan, kuma ina mai shiryar da mutane. Faqbalin nusha, ka karɓi nasihata, wal hidayata, da kuma bayani na shirya da na yi, washkur, kuma ka gode, liman hada, ga wanda ya shiryar da kai. Wasmahil ana, ko kai rangwame yanzu, billadhi yatasanna, ga abin da ya sauƙaƙa, li tuhumada, don a yabe ka. Eh, me yasa ya ce billadhi yatasanna, ga abin da ya sauƙaƙa? Don ka a ce sai gobe ko banda gobe. A'a, kowa ya sa hannu ne tun yanzu a yi ta ta ƙari.
Yace qala Abu Zaid, Abu Zaid ya ce falamma atmamtu hadramati, lokacin da ni kare surutu na, wa uhimal mas'ulu, an ka sanya zato ga wanda ni tambaya, mutanen da kenan, sidqa kalimati, ko gaskiyar magana ta, aghrahu alqaramu ila alkaram, da yawan mutane, alqaramu shine kwadayi, shine alqaramu, musamman mutum yana jin yunwa ƙwarai na buƙatar abinci, shahawatu ta'am, shiddatu shahawati ta'am. To aghrahu alqaramu ila alkarami bi muwasati, sai kwadayin wannan abu ya aghrahu ya hukka shi, hukkawa kamar yadda ake hukka kare ko, ma'ana ko aghrahu nan ba ana nufin ya rude shi ba, kana iya cewa ruduwa, sun ka rudu da abin nan wannan bayani da ni kenan. Aghrahu sai ya motsar da su, alqaramu kwadayi, ila alƙarami zuwa ga karamci, bi muwasati da taimako na. Warghabahu alkalafu, kenan alkalafu ƙauna, warghabahu ya kwadaitar da su, bi hamlil kulafi, su ɗauki nauyi na abubuwan da ni faɗa, tunda an ce an kama mutum sai an faɗi nawa na zaɓa suwa a karɓo shi. Kenan bi hamlil kulafi, su ɗauki nauyi, fi muqasati, ga abin da nake shan wahala da shi, nake zojewa da shi, in ji malaman zauri. Faradakha li, sai kowane ya ɗan yayyafa min, an gane ko, ma'ana ya bani kenan. Asalin radakha ne tattakewa, ma'ana kamar kace an baskata, kowane ya ɗan baskata min, ya san min alal hafirati, akan ba nan hafira ba ana nufin abin nan ƙohotu, a'a, hafira ɗaya ne daga cikin sunayen ƙasa. Ya ƙuluna a inna lamarduduna fil hafira, kenan alal hafirati akan kowane mazaunin shi, ma'ana nan take. Wa nadaha li, sannan kowane ya ɗan yayyafa min, an gane ko, bil idatil wafira, da kyauta alwafira cikakka. Kowa sai ce kai matsalar ka mai girma ce, dama yan ga alamun matsalar ka tana da girma kuma an kyautata maka zato, kawai sai ga ana ta ba da mai yawa. Fanqalabtu, ya ce sai ni koma ila wakri, zuwa ga wato gijena, ma'ana gidana kenan. Farihan, ina mai farin ciki, binujhi ko makri, da cin nasarar makirci na. Wa qad hasaltu, na samu, min saughil makidati, daga tsara makida da ni saga ya sugu, na tsara kenan makircin da na yi, ala saughi saridati, akan cin asarida. Sarida wani nau'i ne na abinci wanda ake hadawa mai tsada a wajen Larabawa, ana hadawa da gari da garin alkama da sauran wasu abubuwa sai a yi shi, shi kira sarid. Duk da ke yanzu tana yiwa ba shine abinci mafi tsada ba, amma a da yana daga ciki. Sai ka ji malamai suna fassara shi da 'yan masa ko 'yan malmala, asarida, an gane ko. Ma'ana dai sai ya samu dama ala sauƙi saridati, ya ci tuwon shi da kyau. Sai kai hattara, kaga wancan saga da sadun ne, shine kirkirawa ko kwabawa ko tsarawa, shi ko nan saugh da sinun wato wucewar abu cikin makoshi da saura ba tare da matsala ba. Shi yasa Allah ya ce ya tajarra'uhu wala yakadu yusighuhu wa ya'tihi al-mautu min kulli makan. Wa wasaltu, ya ce da abin da ni kai gare shi, min haukil qasidati, na tsara qasida, tsara ta kenan, ila laukil asidati, in samu in ci asida. Asida shi suke ce ma kamar tuwo, wani nau'i ne na abinci da suke yi mai kama da tuwo irin namu, suna yin shi da alkama, da garin alkama. Lauk ma'ana ci kenan ko tamna. Yace falastu bi nahwiyin yaluku lisanahu walakin saliqiyyun aqulu fa yu'rabu. Yace qala al-Harith ibn Hammam, Harith ibn Hammam ya ce fa qultu lahu, sai ya ce subhana man abda'aka, sarki ya tabbata ga wanda ya baka kwarewa ko ya kage halittarka. Fama a'zama khuda'aka, ayi mamakin yaudararka, wa akhbatha bid'aka, ayi mamakin munin bid'aka, bid'o'inka, ma'ana abubuwan da kake kirkirawa kai tsaye. Fastaghraba fi dhahiki, sai ya kyalkyale da dariya, ya ce ha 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 ha, irin daruwar shabdi bandi. Thumma anshada, sannan yayi waƙe ghaira murtabikin, ba tare da yayi wato abin nan ba, jinkiri ba, ko ba tare da ya ji tsoro ba. An gane ko, in an ce irtibak shine wato dimauta ko tsoro. Ish, ya ce kai saurara ka je yaro, ish ka rayu bil khida'i, da yaudara, fa anta kai fi daharin, kana cikin zamani, banuhu, mutanen zamanin nan, ka usdi bisha, kamar dai zakunan nan na wani yanki da ake ce ma bisha. An gane ko, bisha wani yanki na sun ka faɗi, sun ka ce ko wato abin nan Ƙasar Yaman ake samun wannan yanki. To zakunan da annan sun fi hatsari. An gane ko? Ko kuma sun ka ce a'a, wani yanki ne ya shahara da zakuna, ma'ana babu wurin da adda zakuna irin shi, da wuya ka shiga lahiya ka hita lahiya. Yanzu to a yanzu duniyar duk mutane kuraye na, kai ma yi ƙoƙari ka samu naka dubara wanda za ka yi ka samu wani abu gare su. An gane ko? Eh, amma wannan duk kuskure na cewa Allah bai ba mutum halat, wallahi ba gaskiya ba ne. Eh, akwai wanda kuɗin shi na halat ne, duk da yake akwai na masu haram, amma baka cewa wai in mutum na da miliyon, wai miliyar guda, wai kuɗin shi ba na halat na ba. Daga ina ka samu wannan? Akwai masu kuɗin da Allah ke ba su kuɗi ba na gaske ba, ba na wasa ba, kuma wallahi na halat ne. Eh, Allah ganin dama ne. In kace ba a samu sai haram, to sai ka ce sai haram, amma halat ana samun ta in kai haƙuri, wanda Allah so Allah yana bashi. Mahi yawancin ma masu abubuwan sabon Allah ba su suka zama manyan manyan masu kuɗi ba. An gane ko? Ba su suka zama manyan manyan masu kuɗi ba. Ƴan kasuwa sun yi zama manyan manyan masu kuɗi. Ina fata an fahimce ni. Yanzu masu misali abubuwa na sabon Allah galibi in ba masu ƙwallo ba da masu waƙe-waƙe, an gane ko, suna kake ganin suna don samun kuɗi hakan gada masu yin irin wasanni na duniya, amma ban da su sai wa kuma? Eh, su ma na Turai, eh, sada na ƙasashen Larabawa, tunda su ma sun rudu da su yanzu. Eh, bari in ƙara maka. To wa'adir qanatal makari, ya ce adir ka juyar da, daga adara yudiru ne, qanatal makari ya ce mashin nan na makirci. Qana yana iya ɗaukan mashi, qana yana iya ɗaukan kuma ɗan ƙaramin tafki ko tsibiri. An gane ko? Shi yasa qana kalima ce wadda Turawa na Faransa da na Ingila sai sun ka satike ta. An gane ko? Sai sun ka kawo ta sun ka sa cikin yarensu. Qana, an gane ko, wurin da akwai ruwa ɗan tafki, sai sun ka ce kanal. Hatta tastadira rahal ma'isha, ya ce ka juyar da mashin ka na makirci da dubara da wayo da 419, hatta tastadira, har sai ta juya rahal ma'isha, wannan wato maridin nan, dutsen nan na niƙo wanda aka ba jaki yana kekkewayawa. Ma'ana ka ci gaba da 419 sai in lokaci mutane su ma sun dawo na gari, kai ma sai ka koma na gari. In sun taimaka ma don Allah to sai ka bar ƙarya, in kuma ka san akwai sun ka kiya to kai ma kirkira ƙarya ka samu naka rabu. Wasidin nusura, wasid asalin shi wasid ne, wagga kasra arida ce liltiqa'is sakinaini, sada yasidu shine ya farauce, to wasid ka farauce an-nusura, jam'i ne na an-nasru da sinun ba da sadun ba, shine min shahu. Yace mutanen zamanin ga kamar shahu suke, farauce su. Fa in ta'azzara saiduha, in baka samu damar farauce shahuna ba, faqna bi risha, ya ce to ka wadatu da risha, wato abin nan risha shine gashi, gashin abin ga, ma'ana in ka tai ka kafto mai yawa baka samu ba, to ko dai dan gashin nan ka ciro ka dan samu abin da moci ya hilabewa, ko ba ka nan ba ne, ka a mutu ba a shura ba, ko ba ka nan ba ne, au ka a mutu ba a shura ba, ko a ce moci ya hilabewa, ko halbi ga wutsiya an ka ce ya hikuri. Wajin thimara, ya ce ka ɗebo 'ya'yan itace, fa in tafutka, in ko baka samu 'ya'yan itace ba, faraddi nafsaka, to ka yaddar da rayuwarka bil hashisha, da yaccawar da ka kakkaɓo. Ma'ana in ka te ka jeho sanda, in ma bata jeho abin nan ba, to eh abin da ya kwado shine abin nan me yake da suna, abin da ya kakkaɓo na ganyen itace, ko ba ka nan ba ne, ko mu ce kunnan itace, to kawai ka same su yahi. In ka te neman miliyan guda wajen mutum baka samu ba, ka dan hada wata yar dubara can yadda ya kiyaye da ya baka jakka 50, to kaga ai ka hita haka nan, ya hika tai babu komi. Eh, ko ba ka nan ba ne, shi a wajen shi. Amma to shi kuma wayo bai fatan ma a taimaka mai, sai dai shi fatan ya taimaka. Kai ta roƙon Allah, Allah ya baka ka taimaka, amma bari tunanin a taimaka maka, hatta da ƴaƴanka bari tunanin su zan wani abu su taimaka ma. Wannan ba kai uba ba kenan. Uba wanda a uba fatan na yake yi ya gina ƴaƴan shi, ya mutu ya bar su su ginu su taimaka ma al'umma, ba shi su taimaka mai ba. Da kaga mutum na tunanin sai ƴaƴan shi sun taimaka mai, to cikin biyu sai an yi guda. Na farko dai yana yiwa ya mutu da bakin ciki, don tana yiwa su ginu su zan wani abu kuma su ke taimaka mai, musamman waɗanda an ka sabo ko ba a sa su karatu Alkur'ani ba. Shikenan ka ɗauki duki, in ma dukiyar ka ta ma ka kashe da dama, in ma dukiyar al'umma ta an ka baka ka gina su ka kai su ture kai wani abu ka ci amana al'umma, sai su ƙin karatu can su bi mata su sha giya su haukace a kawo maka gawurtattun mahaukata ɗaure, ko kuma su je su yi karatun su zan wani abu su samu diploma su zaka su ke addini kuma su samu babban aiki kuma ba su taimaka ma.
Bakin ciki ya taso ma kai paralyze, kuma babu ruwansu da kai. Kowane ya aure mace mai kyau, yana ce yana taimaka masa rakun ne. Su kaɗai ka ba kuɗi, kai kuma in ka ko samu ya fara ce non non, c'est un vieux, bon, il faut le laisser, d'ici quelques jours il va quitter ce monde là, donc il y a pas de problème hein. Ah, yau idan ruwan dan bariki da kai baka sa ya san Allah ba. Shi yasa da yawan yan bariki suna cikin musiba wallahi. Ƴaƴansu ba su taimaka musu kuma sun zan wani abu, kuma su suna buƙatar taimakon ba su taimaka musu ba, saboda wani lokacin ba su sa su karatu ba. An gane ko? Sun ɗauki dukiyar su wanda suka taso, wani lokacin kuma saboda dukiyar ba ta Allah ba ce, ta al'umma ce, an ka ɗauka an ka sace, an ka tai an ka ce ana son a gina 'ya'yansu. Dama Turawa sun haɗa kai da 'yan boko saboda su saci arzikin da suke so. To 'yan bokon masu jin yaren su kuma sai su taimaka musu su kaɗai su tsira da su da matansu, ku kuma saura can ƙauyawa ku tai can ku halaka. Shi yasa dan bariki bai son al'umma ta waye, bature bai son al'umma ta waye, saboda yanzu za a yi gaba da gaba. To duniya tana nan tana canzawa, in dai kare na yawo, kura na yawo, wata rana an haɗu. Allah, ƴaƴanka bari tunani, yayi ga mutane yanzu sun lalace, musamman mutum ya aure mai ƴaƴa mata masu kyawu, duk ga sunan sun ragace, wagga jikka kaza za ta kawo abin nan a ƙarshen wata, sai an haɗa mai jikkan nan, waccan ta kawo 200, waccan ta kawo 300, sai ka ce duk ɗiya ne sun taimaka mai. Ƙarya na shi shi ku in ba a ba da kuɗin ba, cewa shi ka soyo tashi kenan, dole na aka ba da kuɗin. Shi yanzu da ɗiya ne na shi rayuwa mata masu kyawu, a kawo mai kuɗi shi sai shinkafa, shi sai naman kaji, shi sai shayi ne, shi sai abin ga, kuma duk wata ka bai za a yi saboda ya ba da 'ya'yan shi. To wannan kaskanci ne, ka komo da 'ya'yanka kake ci. Haka iske su ko wasu mata sun zan kamar karuwai, mace mijinta bai iya kwanciya da ita sai ta aza mai sharaɗi. Akwai mutanen da yanzu bai yiwuwa su kwanta da matansu kwanciya ta sunna sai an yi ciniki. Bayan ka biya sadaki kuma ka koma kana biyan waɗansu kuɗi, caca kenan. Shi yasa arumin waɗannan mata na zamani wallahi ai hattara. Komi kyawun mace in dai ba gidan addini take ba, wallahi ka hakura da ita. Dan in an ka tada wata wuta wallahi abin bai kyawu. Waɗansu mata aje su bala'i na, kuma galibin mata ma masu kyawu yanzu babu azkar, babu karatun alqur'ani, aljannu na nan cikin su. Shi yasa da ka aure su sai kaga aljanni ya bayyana. Kai kuma mai kuɗi ba azkar ka kai ba, dama tana yawa kuma cin haram ka kai. Jinnu shi sa ka gaba. Shi yasa da ka ga mace mai kyau kana aran ma an baka ita, to kaka sa tsammanin don Allah na. Ta auri mai kuɗi, muggan aljannu na gare ta, miyagun aljannu. An gane ko? Ta auri sarake ko ɗan sarki ko ministar, aljannu sun bayyana. Su kuma ba azkar gare su ba, ba su iya karo da aljannu. Sai a ce ai akramakallahu ga irin wagga sai ku. Jinnu na gare ta mugu, sai mai azkar da tilawa. To in ka gane irin haka nan gakkai mata ruqiya shi warki. Barta da shi. Ce mai to kai, kamar yadda Ibn Imrul Qais ya ce ma aljani, ya ce ma kura, ya ce to dibo, kai kana cikin daji, ni ina cikin daji, kowa shi harka ta, gakka taba ni ga in taba ka. Ko ba haka nan ba ne? Eh, to gakka yarda kana aran ma a baka mace mai kyau saboda tana da jinnu, ka kai mata magani shi warke, su amshe ta. Dan wani aran ma haka sun kai mai, sun ka bashi wata yare, wata mace mai kyau. An gane ko? Wata wadda ko ministoci suna aurenta. To dama da ganin haka ka san ba banza ba, ko ma shugaban kasa na iya aje irin wannan mace ta mai kyau, ta kai ta kawo, sun ka ce ya aka raka Allah ta kata, an ka bashi ita, sai da sun kai kusan ina ganin shekara 2 ko 3 ana fafatawa da jinnu. Ya kai inda sai murya ta ta shaƙe bai iyawa. Ƙarshe sai ya biɗi ordinateur mai kun san ordinateur akwai abin nan ƙira'a da aka sawa, ya nemo irin wannan mai ke suna écouteur wanda ake sawa mai ƙarfi, sai shi ɗaure ta ga gado, sai in yayi tilawa ya tilawa ya gaji, sai ya sa écouteur, sai shi kunna ordinateur, ya sa bismillahir rahmanir rahim da fatiha, sai shi taya ta cikin gari. Ko da yake zakkuwa ordinateur ya ci izub 30, da maraice sai shi hauda masa wasu 30. An kai bala'i, an kai bala'i, an ka kare. Ƙarshe dai jinnu ya ce kai yanzu dai tiyata zan yi, na gane ka hindi zama dan bala'i. An gane ko? Da sun kaga an zamna lahiya wata 1, wata 2, ina ganin ko wata 6 na, sun kaga tabbat yanzu ta yi lahiya, kashe auren da sun kai, sun ka ba wani mai kuɗi. To ka gani, ai to ka gani, kai zama kanka bala'i. Ce mai jinnu kai kana harka kan ni ma ina to kowa shi ta tashi harka. Ka taba ni ga in taba ka ban a. Tunda mutane ba imani gare su ba, kan ku zan wawaye ana wasa da hankalinku. A mutane suna ɗauka wai wanda ya kai ɗan bariki kai ganin kai almajiri wayo in ba da wauta ba. Ga 'yan barikin da duk wayonsu Bokaye da almajiran da na cibbo sun kai ta zuwa suna kai musu kuɗi da komi, sai ka iske dan bariki an liƙe shi saboda shi da mu'amala da wani almajiri, ya ce mai to za a yi wata yasin mai ta da baya da baya, ya sa ya ɗauko kuɗin al'umma miliyan 10, miliyan 20 ya kawo mai, ƙarshe a kama ɗan barikin, kuma shi ya ce bai san shi ba. Kai waɗanda sun kai ta kaɗa ka cikin rami zaka cewa kayi wayo, wayan mi kai? Hatta yanzu da umrar da hajji yanzu sun yi dubara da sun ka gaba a kai mallamai ana kai masu kuɗi, ai masu kuɗi suna kai mawaka da karuwai da yan tauri Makka ba su kai su, sai aka ce to yanzu an san maganin su. Da ka to kace za a roƙo Allah, sai a ce to akwai wata sabka da aka yi ana kewaye Ka'aba, dole sai an yi maka ita. Da an yi maka ita shikenan, sai ce a to ya faɗi problem. Idan da nan ya taya nemo visa ya biya kuɗi premier class ma za a sai ma mallan a bashi kuma miliyoyi shi riƙe, ya ce to ƴan iska na in ba haka aka yi ba ba su motsawa. To wannan duniya ka ta yi a hankali, duk wasu ciwa-ciwa da kaka gani mutane ba wai wani tsoron Allah na ga sabbayin wani abu. Yace to wa arih fu'adaka, ka wato raha yarihu shine hutawa, ka hutar da zuciyarka ko inna ba dahrun, in zamani ya dakushe, to kaga nan ba matsala bace dan an ce zamani yayi nauyi, an gane ko? Kenan minal fikari almutisha, daga alfikar kenan sai zaman to jam'i ne na fikra kenan. Fikar tuntuni inji malaman zauri, almutisha wanda yake yawo da hankali, asalin tasha ya tishu shine abin da yake ta yawo baya tsaya wuri guda ko? Kamar da zo cikin hadisi yadi tatishu fi safha ko, wanda yaro hannun shi yana yawo cikin kwano yana kai da kawo, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya hana shi da wannan. Alfikar ya ce alwasawis kenan, waswasi daban-daban, an gane ko? Allati tahmilu al-insana ala al-qalqi wat taysh, dai shine dai taysh ma'ana rashin natsuwa da damuwa. Yace fataghayurul ahdathi, caccanzawar zamani ko yu'zinu yana sanar da mutum bi istihalati kulli isha, da canzawa kowace rayuwa. Ma'ana in dai kaga zamani ya canza salo, kai ma ka canza salo, abin da yake son ya ce kenan. Amma mu abin da muke cewa a tsaya ma gaskiya da imani, komi Allah zai ba da shi. Wannan shine ƙarshen wannan muƙama. Dan ya kamata mu ja burki kenan, sai sati mai zuwa mu gani Allah ya ba mu iko kuma a ɗauki waccan ita ko ta 49, in Allah ya ba mu iko ta 50 ita ma a ɗauke ta, in ta yi tsawo ita ana iya raba ta biyu tun da sati 4 ne, in ho Allah ya ba mu iko. Nan ya kamata mu ja burki, abin da muka faɗa ya zama to daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.